Mutum ne kana da mata har huɗu. Ni wannan na gani, ba wai faɗa min akai ba. Kana da mata har huɗu, sannan yaranka sun kai 40. 40 kids. Sannan sunayensu ma duka, idan aka ce maka zauna ka gama jero sunayen yara 40 ɗin nan, bai ma iya kirawo sunayensu ba. Amma still mutumin nan yana kan haihuwa, kuma yana kan tura 'ya'yan nan ya baza su a duniya. Ba kula, ba love na iyaye da ya kamata a ce ka ba ma ɗanka. All da sunan mene? Raya sunna. To amma, yes, an ce a raya sunna, amma kuma an ce ka haifi 'ya'ya ka kasa kula da su. An ce ka haifi 'ya'ya ka tura su ka baza su duniya su je suna bara. Ya zama na ba su da wani identity sai bara. Wasu su zama criminals, wasu su zama bandits, wasu su zama abin da in ka kalle shi ma ba za ka ce wannan mutum ba ne. And the sad thing is society is enabling it. Ai ba wani abu ba ne, an ce mu aure mu hayayyafa, sunna ne. So how about hakkin 'ya'yan nan a kanka kuma fa? Shi kuma fa? An zauna, mutane sun zauna suna complain akan, oh, yanzun nan ba dama, mutum ya shiga motansa ya je inda zai je, ba tare da yara sun tare ka ko sun in ka tsaya a traffic su zo suna harassing ɗinka, suna bubbuga maka glass, sai ka ba su kuɗi, wasu ma su yi ƙoƙarin su harming ɗinka. Kowa ganin laifinsa yake yi. But me yasa ba a ganin, kowa ganin problem ne, kowa gani yake problems, yaran nan sun zama problems, ba control. Me yasa za ku ga laifinsu? Su iyayen nasu da suka haife su suka watsa su suka bi duniya kuma fa, su ne masu babban laifin. Now,